Labaran da muke tafa da su. Mutane bakwai sun mutu a sakamakon turmutsutsu wajen karɓar buhun shinkafar da hukumar kwastam ke siyarwa a Najeriya. Mahukuntan Habasha sun tsare wani ɗan jaridar ƙasar Faransa, za mu ji dalili. Sannan Ukraine ta sanar da mutuwar sojojinta 31,000 tun bayan tashin rikici tsakaninta da Rasha shekaru 2 cif.
Yanzu kuma kai tsaye za mu je ga labarin. Akalla mutane bakwai suka rasa rayukansu a wani turmutsu da aka yi yayin da hukumar yaƙi da fasakaurin Najeriya ke sayar da shinkafar da ta ƙwace akan naira 10,000 kowane buhu guda mai nauyin kilogiram 25 domin sassauta raɗaɗin tsadar rayuwar da ake ciki a ƙasar. Malam Abubakar na ɗaya daga cikin waɗanda suka isa ofishin shiya na hukumar ta kwastam da ke Harvey Road a unguwar Yaba ta jihar Legas. Ga kuma bayanin da ya yi mana.
Malam Abubakar, ga ka zo neman shinkafa a ofishin kwastam, ya ake ciki?
Wallahi an ce an dakatar da shinkafan, kuma abin da aka faɗi mana duk muka dawo da shi. Aka ce mu dawo da NIN da kuma da 10,000 wai rabin buhu. Kuma ka gani yanzu wannan yiwon da muka cikin nan ma aka ce wai a kasan da haula inda kasan da ta faɗi cikin nan ma kun gani kwa yana cikin alhali talakan da suka cikin nan. Gwamnati ta tosaya ta ba da umarni daga sama, suka ba da umarni su ba san da abin da yake tafiya ba, amma na kasan da suka zo sun fara rabawa suka ce wai a dakatar da shinkafan nan. Ba mu san hujjan da aka dakatar da shinkafan a cikin, kuma me sanadin da aka dakatar da shi ba mu sani ba. A wannan ɗin nan ma kaga yawancin mutane sun rasa rayukansu akan wannan shinkafan nan ne ba a samu ba, akwai wanda ba a samu ba. To ba mu san hujjan da aka dakatar da shi ba. Mu dai matakin da gwamnati ta ɗauka ɗin nan, ya kamata gwamnati ta sa musu ido inda duk ana raba shinkafa ɗin nan. Ita ta sama ta ba da a raba ma talakan da ana shan wahala, ko ba haka ba? Su ɗin nan ya kamata gwamnati ta tashi ta saya ta sa musu ido duk inda ana raba shinkafa ɗin nan, a sa ido a taimaka a jama'a ɗin nan. Jama'a ɗin nan kun gani da duk talaka, mu talaka mun sha wahala yanzu, mun sha wahala, mun sha wahala fi sabilillah. Yanzu a Lagos a nan roba ɗaya na masara a ce maka 3,000.
Malam Abubakar kenan, ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga layi don karɓar shinkafar da hukumar kwastam ke sayarwa kan kuɗi mai rahusa a Najeriya. Hukumar hana cin hanci da rashawa ta EFCC ta sanar da kwato naira biliyan 60 cikin ƙasa da kwanaki 100 yayin da ta karɓi ƙorafe-ƙorafen cin hanci guda 5,000 a Najeriya. Yayin da yake jawabin ayyukan da ya yi cikin kwanaki 100 da zamansa shugaban hukumar, Mr. Ola Olukoyede ya ce cikin ƙorafe-ƙorafe 5,000 ɗin da aka shigar gaban hukumar, ta amince a fara bincike kan sama da 3,000. Ya ce bayan naira wato biliyan 60 ɗin da aka kwato, an kuma kwato wata dala miliyan 10 cikin ƙasa da watanni hudun da ya yi a ofis. Mr. Ola ya ce lamarin cin hanci da rashawa a Najeriya abu ne da ke ƙara bunƙasa wanda yake buƙatar haɗin kan jama'a, kasancewar EFCC ba za ta iya ita kaɗai ba. Baya ga wannan jawabi, shugaban na EFCC ya yi ƙorafi game da ƙarancin ma'aikata, yana mai cewa hukumar da ke sanya idanu kan mutane sama da miliyan 150 tana da ma'aikata 4,800 ne kacal, don haka ba za a ga tasirin aikin da take yi ba. Gwamman mutane ne suka mutu a wasu hare-hare da aka kai wani masallaci da kuma wata majami'ar Katolika a safiyar Lahadi a Burkina Faso. Ga Ismail Karatu Abdullahi ɗauke da ci gaban wannan labari.
Majiyoyi sun ce wasu mahara ne suka fara yi wa wani masallaci a garin Natiyabani na gabashin Burkina Faso ƙawanya a yayin da al'umma ke sallar asuba a ranar Lahadi, inda suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar gwamman masu ibada ya kuma jikkata da dama. Rahotanni sun ce dukkanin waɗanda suka gamu da ajalinsu a wannan masallaci maza ne, kuma cikinsu akwai wani fitaccen malamin addinin Musulunci. A waje ɗaya kuma, a wannan rana ta Lahadi, wasu 'yan bindiga suka kai samame wata majami'ar Katolika a arewacin Burkina Faso, inda suka kashe mutane 15 tare da jikkata wasu mutum biyu a yayin da suke tsaka da ibada. Harin ya auku ne a ƙauyen Isakane na arewacin ƙasar, kamar yadda wani babban majami'ar Jean Pierre Sawadogo ya bayyana a wata sanarwa da ya fitar. Wannan shine harin baya-baya cikin jerin hare-haren da 'yan ta'addan ke kaiwa yankunan ƙasar. Ƙasar na daga cikin ƙasashen yankin Sahel da ke fuskantar munanan ayyukan 'yan ta'adda tun bayan yaƙin Libya a shekarar 2011.
To, an gaishe da Ismail Karatu Abdullahi. Hukumomi a Ethiopia sun kama wani ɗan jarida mai suna Anthony Galindo, ɗan ƙasar Faransa da ya ɗauki rahoton taron ƙungiyar Tarayyar Afirka a ranar 22 ga watan Fabrairun da muke ciki, bisa zarginsa da yunkurin kawo hargitsi. Nasiruddin Muhammad na ɗauki da ƙarin bayani.
Jaridar The Specialist Publication African Intelligence ta sanar da cewa ta tura ma'aikacinta ne zuwa Ethiopia domin tattara bayanai kan taron Ƙungiyar Tarayyar Afirka da aka gudanar a farkon wannan wata. Bayan kama shi a ranar Alhamis, an kuma gurfanar da shi ranar Asabar a gaban kuliya, inda kotun ta bada umarnin a ci gaba da tsare shi har zuwa 1 ga watan Maris da za a saurari shari'ar. To sai dai jaridar The Specialist ta ce babu wata hujja da za ta sa a ci gaba da tsare ma'aikacinta har zuwa wannan lokaci a gidan yari, domin a cewar ta hukumomi sun san da zuwansa kuma su ne suka bashi izinin gudanar da aiki a ƙasar. Wani shaidar gani da ido da ya buƙaci a sake sunansa ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa jami'an tsaron sun kama Galindo ne a wani hotel da ke Addis Ababa, babban birnin ƙasar, yayin ganawa da ɗaya daga cikin jigajigan 'yan jam'iyyar adawa ta OLF.
Wata kotu a Tunisia ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Moncef Marzuki hukuncin ɗaurin shekaru 8 a gidan yari, duk da cewa baya ƙasar. Kotun ta kama Marzuki, wanda yanzu haka ke zaune a Faransa, da laifin cin amanar ƙasa da yunƙurin haddasa tarzoma da tashin hankali ta hanyar kira a yi juyin mulki. Da yake ƙarin haske, mai magana da yawun kotunan ƙasar Muhammad Zaituna ya ce waɗannan kaɗan ne daga cikin laifukan da ya aikata. Da yake nasa jawabi, lauyan tsohon shugaban Samir Ben Amor ya ce wannan hukunci iya nuna irin yadda gwamnati take take abokan adawa da kuma cin zarafinsu. Marzuki ya riƙe jagorancin ƙasar a tsakanin shekarun 2011 zuwa 2014, bayan rikicin yankin Larabawa da ya tilasta wa shugaban ƙasar Zainal Abidin Bin Ali sauka daga muƙaminsa, sannan ya tsere daga ƙasar. Wani hatsarin mota da ya auku a yankin arewacin ƙasar Tanzania ya yi sanadin mutuwar akalla mutane 25, ciki har da 'yan ƙasashen waje, yayin da sama da 20 suka samu raunuka. Ga Abdulkadir Haladu Kiyawa ɗauke da rahoto.
A wata sanarwa da shugabar ƙasar Samiya Hassan ta fitar, ta ce hatsarin ya auku ne da yammacin ranar Asabar, bayan da wata babbar motar ɗaukar kaya ta ƙwace suka yi taho gama da wasu motocin uku akan hanyar da ta haɗa Arusha da Namanga. Daga cikin waɗanda suka rasu yayin haɗarin akwai wata ƙanƙanuwar yarinya, sai wasu mata 10 da kuma maza 14 da suka haɗar da 'yan ƙasashen Amurka da Kenya da kuma Afirka ta Kudu, yayin da mutum 21 kuma suka ji muggan raunuka da suka haɗar da 'yan ƙasashen Najeriya da Ivory Coast da Switzerland da Birtaniya da kuma Mali. Ƙasar Tanzania ta sha fama da makamantan haɗuran mota da suka yi sanadin rasa rayukan mutane da dama, musamman a shekarun 2015 da 2016 da 17 sai 2022.
An gaishe da Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Masu sauraro, da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.